Wata dambarwar siyasa ta kunno kai a jihar Kano, inda ake ganin wasu magoya bayan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar, ciki ko har da masu riƙe da mukamai, suna tattauna yiwuwar sauya shekar tafiyarsu ta Kwankwasiya zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Matakin na zuwa ne kwanaki kalilan bayan hukuncin kotun koli wanda ya baiwa gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP nasara a wata shari'a kan halastin zaɓensa. A halin da ake ciki dai, babu ga maciji a tsakanin jagoran tafiyar siyasar Kwankwasiya, wato Rabiu Musa Kwankwaso, da kuma tsohon gwamnan Kano wanda yanzu ke riƙe da shugabancin jam'iyyar APC a matakin ƙasa, wato Abdullahi Umar Ganduje. Batun dai ya so makamari ne bayan an jiyo gwamna Abba Kabir Yusuf na ta gode wa shugaba Bola Tinubu bayan hukuncin da kotun kolin ƙasa ta yanki wanda ya tabbatar da halastinsa a matsayin gwamna, duk da zarge-zargen da ya shayi a baya na cewa ana shirya wata maƙarƙashiya domin dai ƙwace kujerarsa. Kwatsam kuma sai aka ga bullar wasu rahotanni da ke bayyana cewa shugaba Bola Tinubu ya baiwa jagororin jam'iyyar ta APC umarnin su je su sasanta da wato dai da jagoran jam'iyyar NNPP Rabiu Musa Kwankwaso. Aka kuma fara ganin wasu masharhanta, mashawartan gwamna Abba Kabir Yusuf, suna sanye da huluna masu ɗauke da tambarin hular shugaba Tinubu, har wasu ma sun kai ga sanya tutar jam'iyyar APC a ofisoshinsu. Injiniya Buba Galadima na daga cikin shugabannin jam'iyyar NNPP a Najeriya, ya kuma yi wa kafar yada labarai ta BBC bayani cewa a siyasance jam'iyya na iya tattaunawa da kowane ɓangare, inda ya ce 'yan jam'iyyar NNPP waɗanda suka fara sanya alamun jam'iyyar APC kila sun zaƙu ne da cewa a yi tafiya tare, amma wannan bai nuna cewa su ne suke wato su ne suke riƙe da jam'iyya ko suke riƙe da gwamnati wanda za su iya zartarwa ba. A cewar Alhaji Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano, shugaba Tinubu ya ba su umarnin su je su tattauna da dukkanin masu son shiga jam'iyyar, ba wai su Kwankwasa kaɗai ba, kuma karɓar sababbin 'yan jam'iyya ba abin da zai jawo tashin hankali ba ne. Ya bayyana cewa idan gwamna zai shiga zuwa jam'iyyar, a bari ya shiga, daga nan sai a ga yadda al'amura za su kasance, kuma a ga abin da ya kamata a yi, a ga yadda jam'iyyar take, sannan a ga yadda shi gwamnan yake. Wani abu da ake ganin na iya haifar da cece kuce a tsakanin ɓangarorin idan ta tabbata cewa za su haɗe shi ne batun jagoranci da kuma rabon mukamai bisa tsarin siyasa. Tuni ma wasu bayanai na yawo dai yanzu haka cewa za a yi raba daidai ne, abin da a cewar Injiniya Buba Galadima na jam'iyyar NNPP ya ce abin da kamar wuya. Wasu dai na ganin cewa abu ne mai matuƙar wuya waɗannan ɓangarori su ajiye rigingimu da ke a tsakanin su su yi aiki tare idan ta tabbata cewa za su haɗe, musamman kan wanda zai zama jagora. Lokaci ne kaɗai zai tabbatar da ainihin abin da zai faru.